أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Ubangijin talikai wanda ya haɗa mu a wannan guri mai tarin albarka, wanda za mu gabatar muku da walima ta aure, walimar biki wadda bikin ‘yan uwanmu, ‘ya'yanmu kuma ƙannenmu, wanda za a gabatar a wannan rana. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma muna miƙa saƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Sakamakon da malama za ta gabatar da wannan muhadara mai albarka, kuma Allah bai sa malama ta samu damar zuwa ba, wanda insha Allahu malamar mu shugaban Nisa'u Sunna, Malama Hafsat Sale, ita ce za ta gabatar da wannan walima. To ita ma bata samu damar zuwa ba. To insha Allahu zan gabatar mana da malamar mu kafin malama ta ƙaraso. Zan gabatar da Malama Rahinatu Musa Jaye, wacce ita ce za ta fara gabatar da wannan muhadara sakamakon sabida lokaci. Da haka ‘yan uwa, muna neman haɗin kanku akan ku ba mu haɗin kai domin ku ji abubuwan da za su amfane ku a wannan majalisi mai tarin albarka. Bayan haka kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara roƙonsa akan yadda ake wannan aurarraki. Ubangiji Allah ya sanya wa wa'annan aurarraki albarka. Waɗanda aka yi na baya, Allah ya sanya musu albarka. Waɗanda ake yi yanzu, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda kuma za a yi nan gaba su ma, Ubangiji Allah muna roƙonsa da ya sanya albarka a ciki. Da haka yan uwa, muna neman haɗin kanku akan ku ba mu haɗin kai domin a gabatar da wannan muhadara. Malama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda 'yar uwata ta gabatar da wannan maudu'i da za mu yi na wannan ta 'yan uwanmu kuma 'ya'yayenmu, ƙannenmu kuma abokan aikinmu na Nisa'u Sunna, farin ciki da nuna masu murna akan samun miji da suka yi. Mune muku fatan alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya alkhairi a cikin wannan aure. Nasihar da zan mana a nan shine mu sani cewar aure ibada ce, tana cikin ɗaya daga cikin ibadoji da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa bayinsa. Aure wani abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ya ce sunnarsa ce.
Ya ce kuma duk wanda yake ƙyamatar sunnata baya tare da ni. To don haka ‘yan uwana, nake mana nasiha akan cewar mu sani aure fa ibada ce. Kamar yadda kuka samu cewar Allah ya zaɓe ku, yau ranar ku ce, rana ce ta farin ciki wadda kuka samu abokin aure. Don haka yana da kyau ku sani cewar aure ba wai ana yin sa ne saboda wani jin daɗi ko don wani abu. Duk abin da aka ce ibada, mu sani akwai ƙalubale kala-kala a cikinsa. Abu na farko, kina cikin ‘yan uwanki, yau sai gashi an samu rana an keɓance ta, yau rana ce wacce aka ce yau an ɗauke ki daga cikin ‘yan uwanki an kai ki wani guri na daban. Wannan kun ga anan za mu duba cewar wajibi ne amarya ta yi haƙuri da irin wannan ƙalubale da ta tsinci kanta a ciki. Abu na biyu kuma, da kina ganin cewar kina gaban iyayenki, mahaifiyarki ita ce za ta dafa ta baki kici. Yau kuma gashi an wayi gari ke ce kika zama baiwa ga gidan mijinki. Ki zamto mai biyayya ga mai gida, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza su ne suke tsaye akan mata, saboda falala da Allah ya yi a gare su ta ciyarwa da tufatarwa da ɗaukar duk wani ɗawainiya taki. Ki sani cewar aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Mutuƙar idan yarinya tana da cikakkiyar tarbiyya, tana kuma jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ake so ka kasance a cikin jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Kuma kamar yadda ne magana akan sirranta tsakanin miji da mata, shi ma akwai kissa wadda sai Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda ko amincin Allah ya tabbata a gare shi, wata rana ya ziyarci ɗansa Annabi Ismail, sai ya je ya tarar bai same shi ba. Yana zuwa sai ya samu matarsa, sai yake gaya mata cewar ina mijinki? Sai take ce masa baya nan, ya yi tafiya. Sai ta zauna tana ta faɗar irin matsalolin da suke tsakaninta da mijinta. Da Annabi Ibrahim zai tafi, sai yake gaya mata cewar idan ya zo ki ce ina gaishe shi, amma kuma ya gyara ƙyauren ƙofarsa. Bayan ya tafi, sai ga mai gidan nata ya dawo. Yana dawowa sai take siffanta masa da wane ya zo mai kama kaza, mai kama kaza, amma ga abin da yace min, ya ce ka gyara ƙyauren ƙofar gidanka, bai zauna daidai ba. To kuma ku sani cewar su annabawa sun san ma'anar abin da ake nufi. Sai ya ce to ai ke ce ƙyauren ƙofar gidan nawa, don haka ke yake nufi in canza. Don haka sai ya sake ta. Bayan an kwana biyu ya kuma dawowa, ya zo ya kuma bayan Sayyidina Annabi Ismail ya canza wata matar kenan, sai Annabi Ibrahim ya kuma dawowa zuwa gare su domin ya ziyarce su. Sai ya zo ya tarar da matar, ya mata sallama, ta ba shi guri, ta ba shi abinci, ta ba shi ruwa. A wata kissa ma aka ce har ta ɗebo ruwa ta wanke masa kansa. Sannan yake tambayar ta yaya zamantakewar ku? Ta ce lafiya ƙalau muke da mai gidana, alhamdulillah muna cikin jin daɗi. Sai yake gaya mata ya ce to idan ya zo ki ce ina gaishe shi, kuma ya daidai ya riƙe ƙyauren ƙofar gidan nan nasa sosai da sosai. Kun ga ma'ana ana abin da ake nuna mana cewar mace ta zama ta gari, ta zama mai ɓoye sirri tsakaninta da mijinta, ko da kuma a gurin iyaye ne. Ba zai yiwu a ce da 'yar matsala ta samu kin ɗiba kin kai ƙara gurin iyaye, ko kin kai ƙara gurin iyayenki, ko kin kai ƙara gurin iyayensa. Daga lokacin da aka ce kin soma kai ƙara gurin iyayenki, shikenan za su daina ganin mutuncin mijinki. Ke kuma auren bai ƙare ba, kina zaune tare da shi. Can iyaye ba sa ganin mutuncin mijinki, ke kuma kina zaune tare da shi har ku yi aure ku hayayyafa. To da haka nake jan hankalin mu a nan, dukkaninmu ba wai sai lalle ɓamaran nan ba, ga baki ɗayanmu mu kasance masu riƙe sirri tsakaninmu da mazajenmu.
Kada mu kasance masu tona asirin miji. Daga zarar an miki laifi, kin ɗauka kin je kin kai ƙara. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Ya ce don dukiyarta, ko don nasabarta, ko don addininta, ko kuma don kyawunta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri ma'abociyar addini saboda kar ka zo kai da na sani. Idan har aka ce mace ma'abociyar addini ce, ita ce wadda mijinta zai yi alfahari da ita, ita ce wacce miji zai kalle ta ya yi farin ciki. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a duniya mata'un, duniya jin daɗi ce, wa khairun mata'ud duniya almar'atu saliha. Mafi jin daɗin rayuwar duniya shine mace ta gari. In dai aka ce mace ta gari ce, to alhamdulillah, masha Allah, tun daga malama ta ƙaraso. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Wannan ma tana aiki? Tana aiki. Wannan ba. Kamar wannan za a fara. To ‘yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, mai gayya mai aiki ta ƙaraso. Kuma yanzu insha Allah malama za ta ɗora daga kan inda ita kanta malama ta tsaya. Da haka da fatan za a ɗan saurara domin a ji abin da malama za ta faɗa domin ya amfane mu. Malama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malama Rahinatu, Allah ya saka da alkhairi. Abinda kuma aka tunatar da mu, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda za mu faɗa na kuskure, muna roƙon Ubangiji ya yafe mana, ajizanci ne irin na ɗan adam. Da farko, kafin ya riga ya zamto na ci gaba da jan hankalin da ya tara mu a wannan guri dangane da auren ƙannenmu ko kuma mu ce 'ya'yanmu. Ina ba mu haƙuri a bisa a yadda sanarwa ta riga ta faru cewa cikin yardar Allah muna sa rai, muna kyauta zato cewa jagorar mu ta Nisa'u Sunna, wadda take jagorancin wannan ƙungiya mai albarka ta Nisa'u Sunna Kano State gaba ɗaya, Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, ita muka sa rai cikin yardar Allah za ta zo ta gabatar da wannan lakca, amma kuma Allah cikin ikonsa da rahamarsa bai kaddara zuwanta ba. Muna addu'ar Allah ya kaddara mata zuwanta wannan gari namu wata rana mai albarka, kamar yadda kuma 'yan uwa suka sa rai cewa cikin yardar Allah ita ake sa rai. Ina fatan za a yi mana uzuri, a yi haƙuri. Ta yiwu kamar yadda muka yi fata cewa wata rana za ta zo ɗin insha Allahu. A yi uzuri, a yi haƙuri don Allah. Bayan nan, kamar yadda muka sani cewa ba komai ya riga ya tara mu a wannan guri ba face abin da ya shafi lakca ta auratayya. Na sani gurin nan ya haɗa aƙalla yanayi na mata guda uku: 'yan mata, zawarawa da kuma matan aure. Kuma dukkaninmu wannan ɓangarorin babu wanda baya buƙatar jan hankali da tunatarwa a cikin wannan rayuwar da muke cikinta. Hakan ne ya saka ma muka katse uzurrukanmu, muka to don mu zauna mu ji abin da za mu ƙaru, mu ji abin da za mu gyara alaƙarmu da mahaliccinmu da kuma dukkan waɗanda muke tare da su. Zan so kuma ina fata za mu yi sauraro, sauraro mai kyau. Idan an ji kuskure, daga gare ni ne, domin ni 'yar adam ce, ajiza ce. In an ji daidai, wannan kwatantawa ce, kamar yadda magabata suka riga suka wuce suna yi su ma. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Kamar yadda ya riga ya zamto cewa mun sani magana ce ta aure ta tara mu a wannan guri. Akwai buƙata ya zamto amare da waɗanda muke wannan guri, da waɗanda suka shiga da waɗanda ba su shiga ba ma, su sani cewa rayuwar aure rayuwa ce take tattare da abubuwa muhimmai. Amma sai idan ma'auratan sun yi shiri mai kyau dangane da riko da wannan ibada ta auratayya, shine ake samun rayuwa mai kyau gidan duniya da kuma lahira, tare da gina gida ingantacce wanda zai zamto ana alfahari da shi a duniyar musulunci da ma musulmai. Ba a samun haka sai idan ma'auratan sun zamto ilimin auren kafin yin auren iliminsa ya riga yin auren. Duk abin da za ka yi shi, ilimin abin ya riga yin abin, to sai ya fi ƙayatarwa shi abin. Shi yasa da wannan nake jan hankalinmu, waɗannan amare masu albarka, ina fata za su yi sauraro, sauraro mai kyau don jin menene ma auren. Haka wacce ke ciki ta yi ita ma ta ji a ranta cewa a to ashe ni akwai sauran aiki ma a tare da ni. Da za a tambaye ni ma menene auren, shi ma akwai ƙalubale a tare da ni. Kuma da za a tambaye ni wacce niyya na yi daga lokacin da za a yi aure na har ga yanzu, ashe akwai aiki a gare ni. Menene aure? Shine abin da zan fara magana a kansa. Menene aure? Aure wata ibada ce da Allah ya shar'anta tsakanin mace da namiji su rayu bisa yaddarsa. Don samun me? Don samun ci gaban al'umma a cikin wannan ban ƙasa, domin da babu aure da tuni ma an ƙare. Domin su rayu a bisa bauta wa Allah, domin da ba don wannan sharaɗin ba, to aure ba zai yi ba, ko da za a sami ‘'ya'ya, ba za a same su nagartattu waɗanda Allah ya yarda da su. Me dalili? Silar da suka biyo. Sannan menene idan an riga an yi magana akan aure, to kuma wacce niyya ake so ma'auratan ya zamto sun saka a cikin zukatansu? Ko sai me? Sai shagulgula da sabgogi da buri na cewa ke kina so idan an zo yin bikinki a yi abin da ba taɓa yi a rana ba. Ba shi ne burgewa ba. Da haka ‘ya'yanmu ‘yan mata, ku cire wannan abin daga cikin zuciyarku. Duk abin da ya riga ya zamto ba a yi irinsa ba a auren Nana Fatimatu radiyallahu anha, ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ki ana ki auren kina ganin cewa za a yi shi kuma ya ƙayatar kuma ya burge, ya kamata ki tuhumi kanki, wannan abin shin daidai ne ko ko san rai ne ko ko san zuciya ce?
Shine a wata gaba da yawancinmu abin takaici, abin takaici, abin takaici, ya zamto cewa an baki tarbiyya mai kyau, kanki ma ta yiwu akwai wasu hizbai a cikin kanki na Alƙur'ani, wata ma gaba ɗaya ta riga ta haddace shi. Ko da yaushe yawo da hijabi har sa me yake idan sawu, amma sai dai kash, da an zo sabgar aure sai ka ji ana ƙauyawa. Wata yarinya idan ta riga ta saka wata rigar da wani zanin, ta ɗaura, ta ɗaurin ɗan kwali, ta kashe fuskarta da kwalliya iri-iri. Idan ya zamto misali a sabuwar unguwa take, da a ce misali a inda ake yin ƙauyawan, misali a Shagari Kwatas ne, ko a Unguwa Uku ne, ko kuma a waɗancan sababbin unguwannin ne na wajen gidan Baba a Ɗa'u, batta jin nauyin ta keta gari da wannan shigar, ba ta jin nauyi. Wannan ba shine burgewa ba, ba shine burgewa ba. Burgewa shine ki yi koyi da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin gabatar da rayuwar aurenki. Wasu sai su ce ai gara wannan ma akan masu ɗauko DJ, akan masu ɗauko kaza, akan masu yin kaza, akan masu yin kaza. To abin da za mu duba da iyaye da muke nan gurin, da mu ƴaƴayen da nan gaba za a yi auren namu, da waɗanda ma ba su kawo ƙarfi ba, matsalolin auratayya da yanzu yake damun al'umma an sauka daga layi ne na koyarwar Allah da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, yasa ake samun matsaloli barkatai kala-kala a gidan aure. Sai yarinya ta shekara 10 tana girbin abin da ta shuka ko abin da dangi da ita suka shuka a sabgar aurenta. Kuma idan an zo zaman ya rikice ya lalace, ƙarshe mai ake cewa? Ta yi haƙuri. Sai ta rasa ma wanda irin haƙuri ne za ta yi. So da ga matsala ta ɓangaren miji, ga matsala ta ɓangaren dangin miji, ga matsala ta unguwa, ga matsala iri kaza, ga ta rasa ma me abin yi. Da dama sai su dinga tunanin wai dama haka auren yake, wai dama haka auren yake. Mu sani irin waɗannan shagulgulan da ake yi na saɓawa Allah yayin yin bukukuwa, babu abin da yake jawowa sai me? Sai fushin Allah. Wasu mu muna ikirari idan ma an ce an hana yarinya, sai a ce na yau ɗaya, an ta yau za ta yi gobe ne na rana ɗaya. Har zuwa ake kai ƙarar wanda ya hana gurin na gaba da shi, shi kuma ba zai iya musu ba, dole haka zai saka musu. Har ma ka ji ana wane nan ya fiye tsanani, ya fiye kaza, ya fiye kaza. To mu sani wannan hanawar bayan Allah matuƙar sabawa Allah ne, shine me? Shine alkhairin da yake cikin wannan rayuwar auren, kuma cikin yardar Allah ma'auratan za su yi rayuwa mai kyau. Amma abubuwan da muke kirkirowa a sabgar aure, yau kaza, gobe kaza, wane ne dai Arabian night, waye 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 waye, gashi nan iri iri, Fulani dai kaza kaza kaza, duk mu muke kirkira irin waɗannan abubuwan. Kuma ƙarshe a cikin su me yake tasowa, me yake bujurwa? Shine sabawa Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa dukkan wanda ya ƙagi wani abu da babu shi a cikin al'amarin mu fa huwa raddu. Da haka ya kamata bayan Allah mu kiyaye. Amare, mu sani cewa dangane da abin da ya riga ya shafi wannan muhimmiyar ibada ta aure, ana so da ke da kike ciki, da ni da nake cikin gidan aure, da su da za su shiga, ya zamto cewa mun san waɗannan niyoyin game da shi wannan ibada ta aure. Domin idan mun tafi ƙarƙashin ingancin ibada, sai mun ɗauko gaban nan ta hadisin Sayyidina Umar wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan aiki baya tabbata sai da niyya, kuma kowanne mutum akwai abin da ya niyyata a cikin zuciyarsa. Bai yiwuwa ki zo ki cika zuciyarki da tarkace kala-kala da sabgogi iri-iri da son burge al'umma da son burge mutane. Lalle sai an yi abin da za a yi wata guda na labari a na bikinki. Alhalin kuma duk wannan abin da ake ma babu wata ƙwaƙƙwaran niyya wadda take ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kamata mu gyara, ya kamata mu canza, ya kamata mu yi wa waɗannan amare na yanzu da ma waɗanda za su zo nan gaba gyara akan abin da ya shafi niyoyin aurensu. Shi yasa niyya ta farko ana so dukkan wacce za a yi aurenta da ma wacce take ciki, matuƙar ta san babu waɗannan manufar a cikin zuciyarta, ta ya kamata ta sanya wa zuciyarta wannan niyyar. Ba ana nufin ki furta niyyar ba ne ba, a'a, ki kudure a cikin zuciyarki ita niyyar.
Domin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aina niyya, aina niyya take, yayi nuni zuwa ga kirjinsa. Yayi nuni zuwa ga kirjinsa. Bai yiwa ka aiwatar da abu kuma ka ce wai baka yi niyya ba, ba zai yi ba. Kafin aiki ya tabbata sai da niyya ta riga ta gabaci aikin. Da haka daga cikin waɗannan niyoyi na aure, amare, zan so ku ji waɗannan niyoyi, ina jin akalla sun kai guda 13. Abu na farko, ku kudure a cikin zuciyarku cewa ki sa a ranki cewa za ki yi aiki. Wanne irin aiki? Aiki da wasiyar Allah don tabbatar da manufarsa ta shari'a. Kamar yadda ne ta'arifin aure, to ki sa a ranki cewa wannan aure da za a mun, ko ke da ke ciki ko ni da nake ciki, cewa wannan aure da nake ciki ko kuma wannan aure da za a mun, to na yi niyyar tabbatar da ni ma'ana manufar Allah akan me ta shari'a, don tabbatuwar manufarsa ta shari'a. Domin ba don haka ba, sai ka zauna kawai kai ce yawace yawacenka, kamar yadda wasu daga cikin wasu matan suke yawo barkatai, yau ki ganta da wancan, gobe ki ganta da wancan, jibi ki ganta da wancan, kuma duk wanda ya ganta sai ya ce kash, wani ya ce Allah ya shirya, wani ya ce kai wannan dai Allah dai kan ga ta nan dai ita dai. Kuma wannan niyyar ki sani, duk niyoyin nan da nake magana, zan yi magana akan su, duk wacce kika riga kika halatto cikin zuciyarki ɗaya bayan ɗaya, Allah sai ya baki lada akai. Allah zai baki lada akai. Ko kuntata miki ake a rayuwa kike haƙuri, kika ce Allah ka ban haƙuri, Allah ka bani lada akan haƙurin nan, Allah zai baki. Sannan niyya ta biyu shine ki sa a ranki cewa za ki aikata sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a aikace. Domin ya ce annikahu sunnati, ya ce aure sunnata ce, ya ce kuma dukkan wanda baya kwaɗayi wajen tabbatar da sunnata falaisa minni, baya daga cikinmu. Sannan bayan nan ki ƙoƙari da Allah, niyya ta uku shine ki sa a ranki cewa za ki tabbatar da kwaɗaitarwar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi akan shigar da farin ciki, shigar da farin ciki a gare shi ta me? Ta hanyar yawaita zuriya. Shine ya ce ku yi aure don ku hayayyafa, domin zan yi farin ciki da yawan al'ummata ranar alkiyama. Ashe ‘yar uwa, batun a ce kin yi sakaci a matsayinki na wacce zaki aure, ko kuma an yi auren ko kafin a yi auren, har kin bari wanda zaki aura a yanzu matsalolin suke damu mu a cikin rayuwar aure, har da wata sabuwar musibar ta daban, wanda ya kamata ƴaƴanmu ƴan mata ku kiyaye, iyaye kuma mu ja hankalin ƴaƴanmu akan haka. Wata yarinyar tun daga saka biki, bikin idan ya taho ake fara yi, saurayi yake fara kai ta a dinga mata allura ko kuma ya siyo mata ƙwayoyin hana haihuwa, wa iyaz billah, wai saboda an ce gara ya bi jikinta tun kafin a riga ya auren. Wannan ki ce ganau ne ke kin gani, domin ni akwai yarinya da ciwuka suka dame ta, tana kan mataki na yin maganin sanyi, ana kuma ba ta training game da rayuwar auren, sai kuma take mun korafin gashi har yanzu abin da yake yawan damunta ciwon mara, ciwon ciki, waye da sauransu. Na ce mata tana shan wani magani ne na daban, ta ce a'a, wanda akalla mun kai kusan wata 2 a lokacin ana maganin sanyi. Na ce to me yake faruwa? Ce ta wani magani ne kawai dai ta san shi wanda za ta aura ya kawo mata, ya ce ta dinga sha, amma ya ce mata sirri ne tsakanin shi da ita. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Iyaye mun san da wannan musibar da ke faruwa, kuma ta ɓoye din bata gaya babarta ba. Yayin da ta kawo magan, na ce mata dan Allah ta sha guda nawa? Ta ce ɗaya ya ƙare, ga kuma sauran wani, sannan kuma wannan kuma ta sha wajen guda 10 a ciki. Na ce to maganin mai? Ta ce kawai ya ce mata wai ta sha na gyaran jiki ne na auratayya. Da Allah, lokacin da kika haɗu da shi, ki gaya min irin soyayyar da yake miki, irin wacce mahaifiyarki take miki ce, irin wanda mahaifinki yake miki, irin wanda ƴan uwanki suke miki ne? Ƴaƴan mu ƴan mata, soyayya ta daina makantar da ku. Ku dinga ɗaukar yadda kuna bawa wanda za ku aura da kuma tabbaci na cewa shi ba mai son ki, mai son ki ne 100%, amma ki sani irin soyayyar da yake miki ta daban ce, ba irin ta mahaifinki ba ce, don mahaifinki iya ƙaunar da ya miki ba zai ce miki sweetie ba ko baby ko wani. Waccan soyayyar da mahaifinki ke miki ta daban ce, haka mahaifiyarki. Amma har wani ƙato ya kawo miki magani ki dinga sha, wai ya ce kar ki gaya kowa, ai daga nan ma kin san akwai matsala.
Akwai yarinya ita ma aka riska, na rantse da girman Allah, lokacin da satin bikinta ya kama, lokacin za a yi mata wata allurar, kuma ta ce yi na uku kenan. Tun kafin ba ya auren, tun kafin a yi auren. Don haka 'ya'yanmu 'yan mata, ƙalubalen ku. Wanda wannan matsala idan kika riga kika bayyana ta, ai dole ma iyaye za su ɗauki mataki a kanta. Tun ba ya aure ba a fara ɗora mahaifarki wata musiba da wani abubuwa kala-kala. Ya kamata 'ya'yanmu mu kula, mu kula. Ya zaki da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku yi aure don ku hayayyafa, saboda zan yi alfahari da yawan al'ummata ranar alkiyama? Sai ga shi tun ba ya auren ba baki an fara baki tsarin iyali. Don wannan ba ma tsarin iyali ba ne, sai dai a ce tsarin hauka. Tunda ya yi ai sai an haifa za a ce tsarin iyali. Allah ya ganar da mu. Abu na huɗu, niyya ta huɗu shine ki sa a ranki cewa zan cika rabin addini na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ya riga ya zamto mace ko namiji suka yi aure, to sun cika rabin addinin su. Ragowar kuma sai su yi fafutuka su neme shi, su yi bakin ƙoƙarin su dan ganin sun samu yadda da kuma aminci a gurin mahaliccinsu. Bayan nan, niyya ta biyar shine ki sa a ranki cewa za ki azurta ta hanyar jin daɗi. Domin me? Domin mafi alkhairin duniya shine ya zamto cewa ke ce kika zamto taska ta mace ta gari, ma'ana kika zamto mijinki mace ta gari. Ta yaya haka zai faru? Sai idan kin yi aure. Shi yasa ƴaƴanmu waɗanda kuke da buri na ba za ku yi aure ba, yaushe za ka je ka zauna ƙarshen mutum guda ɗaya? Shine datar ka, shine charge card ɗinka, shine ankon ka, shine a meke kuɗin make up ɗinka, shine kaza ɗinka, shine kaza ɗinka. Ba wannan ne tunanin da ake so ki ba. Sai ki hango rayuwar matan sahabbai da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ƴaƴayensa lokacin da suka yi rayuwa. Shin akwai waɗannan abubuwan da suke damun mu na data? Lissafin wasu daga cikin 'yan mata suna ganin cewa su idan suka yi aure sai a ƙarƙashin mutum ɗaya, ka ce data, ya ce ba shi da shi tukunna sai ya samu. Ka ce recharge card, ya ce shi ma nan da Allah ki ɗan yi haƙuri, yaushe ma na sa miki 500. Saboda a yanzu tana samari kusan guda biyar, wani ma dama kowanne ta yi masa saving ɗin abin da yake mata akan nan basa. Wani ta sa anko, wani ta saving ɗin sunansa da datarta, wani ta saving ɗin sunansa da ba make up ɗinta, wani ta saving ɗin sunansa da ba lafiyarta, saboda in dai ta ce ba ta da lafiya, yanzu ne zai turo mata da kuɗi. Wani kuma wanda ya riga ya zamto baya kyauta, baya ihsani, an saka masa suna kala-kala, sai ka ji an sa masa daƙiƙi ko a sa masa wahala. Da akwai wanda ya ma ce ta sa masa wahala ta, wata kuma ta sa masa wahalalle. Irin waɗannan misali ba daidai ba ne ba. Ya zamto cewa a rayuwarki an tarbiyyar da ki shekara 10 ko shekara kusan 20, an ɗauki nauyin ciyarwarki, tufatarwarki, lafiyarki da sauransu, amma kin zo kin sallama wa wani ƙato al'amarin rayuwarki. Wasu kuma da kuke wannan abun ma iyayenku ba su sani ba, wasu ma iyayen da goyon bayan su ake irin wannan abubuwan. Allah ya kiyaye, Allah ya ganar da mu. Niyya ta shida shine abin da ake buƙata. Niyya ta bakwai kai, afwan. Ki yi ƙoƙari ki sa a ranki cewa zan taimakawa mijin da zan aura, ko kuma zan taimakawa namijin da nake aure, in mai aure ce kenan. Me dalili? Zan taimaka masa wajen rintse idanunsa daga kallon mata a kwararo. Duk lokacin da aka ce mutum mai aure ne, to dama me ake buƙata shine zamto an samu rintsewar ido daga abin da ya shafi yawan kallace-kallacen mata, ko da kuma marar auren ne. Amma barin ma inda aure, barin ma idan da aure. Kin ga kenan me ake buƙata? Aure yana jawo dan adam rintsewar ido daga barin kallace-kallace barkatai na mata, ko kuma ita ma macen haka ta dinga tsare mazan mutane da kallo. To ki sa a ranki cewa zan taimaka wa mijin da zan aura ko mijin da nake aure ta hanyar tsare masa idonsa da kallon mata a waje. Me yake nufi in an buɗe wannan gabar? Shine duk wani nau'i na kwalliyar da ake yi dan a faranta wa miji rai, to zan yi ta. Zan yi masa duk irin kwalliyar da yake buƙata a cikin gida ya gani, ta yadda idan ya fita ba zai dinga kallon ba matan mutane ba, har ma a dinga masa dakuwa idan ya wuce.
Idan an wuce an bada baya, a dinga masa dakuwa ta baya. Akwai wanda kuma idan an zo wucewa a ga yana ta kalle kalle, sai a dinga masa haka, ana masa, ana zagin sa, ko a dinga tsinan ne mijin wancan ɗin nan kamar ba shi da mata, matarsa kaza, ko baki gansu ba, duk wanke hannu daga taba. Matan ne wani lokacin masu laifin. Idan an je gida sai a je a same ta kamar an bata aikin casa. Ta yi shiga sai a hankali, kar ma zafin ne ya ji labari, ga tsamin kai, ga tsamin hammata, ga warin baki, ga warin tsakanin cinyoyi, ga kuma abun babu kyan gani, ke kya ce a caca aka ciyo ta. Abin sai baki mamaki. Kuma da a ce misali mijinta zai kalli wasu matan a waje, ya bi koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan sha'awar ta motsa ya dawo zuwa gida, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka ga wata mata a waje ta burge ka, to ka dawo zuwa ga ta gida, abin da ta wajen take da shi ta gidan ma tana da shi. Sai ya zo ya same ta sai a hankali, barin ta gaba lokacin dawowarsa ba ne ya dawo, sai ka jana, ah, har ka dawo, san da zuwa, amma dai lafiya ko? Wanda wannan duk su ma matsaloli ne waɗanda sai mun kula da su. Shine a cikin wannan gabar ki sa a ranki cewa ke amarya, da ke da ke ciki, da ke da baki shiga ba, cewa idan an yi aure na zan taimaka wa mijina wajen rintse idanunsa, ma'ana wajen ya dinga rintse idanunsa da kallon mata a kwararo, ma'ana kallon mata ko waɗanne iri ne. Bayan nan niyya ta takwas shine ki sa a ranki cewa zan sami taimakon Allah irin taimakon da yake yi wa wanda ya yi aure da kuma me da nufin kange kansa daga zina. Za ki samu taimakon Allah irin wanda yake yi wa dukkan wanda ya kange kansa daga zina. Bayan nan niyya ta tara shine ki sa a ranki cewa ya ke amarya, da ke wacce kike ciki da wacce ko baki shiga ba, ki kudure waɗannan niyoyin a cikin zuciyarki, domin hanya ce ta samun lada da kuma kusanci zuwa ga mahaliccinki. Cewa zan sa a raina cewa Allah subhanahu wata'ala zai buɗe min ƙofofin arziki da wadata. Ba wanda zai zamto cewa ya yarda wa Allah biyayya, musamman a gaba irin ta rayuwa ta auratayya. Kina da samari bakwai, amma ka amincewa mutum ɗaya karɓi maganarsa, kuma kin yarda ki je ki rayu a ƙarƙashinsa. In ya ce babu, zaki haƙuri. Idan kin nemi ₦50, ya kawo 20 ko 30 ya baki, zaki karɓa ki yi haƙuri. Face matuƙar kin yi wannan kuma kin yi dan Allah, Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawari zai azurta ki. Saboda me? Saboda wancan haƙuri da kika yi da kuma kasancewar ki a ƙarƙashin wani bawan Allah shi shi kaɗai, wanda ko fita zaki sai da izinin sa. Bayan nan niyya ta 10 shine ki sa a ranki cewa zan sami lada da kuma kulawa a ina ta hanyar wajen jagoranci a cikin wannan rayuwa ta wata ta auratayya. Domin wata ran zaki zama umma, ko zaki zama ummi, ko zaki zama mami, ko zaki zama mama. Kuma Allah ba zai barki haka kawai ba a ce gashi kin yi auren, kina neman lada a gurinsa, kuma har kin hayayyafa, kuma kina tarbiyyar su, amma Allah bai baki lada ba. Zai yi ba. Allah zai baki lada matuƙar kin yadda cewa ibada kike yi. Domin daga lokacin da aka samu ciki, to fa ibadar ki ta malunku fiye da a ce misali da babu ciki, saboda yanayin da zaki shiga na laulayi da damuwa da ciwuka kala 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 kala. Ibada ce mai zaman kanta. Sannan abu na 11 shine ki sa a ranki cewa Allah subhanahu ta'ala zai yi mai, Allah tabaraka wa ta'ala zai suturta ni daga wuta idan har na haifi ƴaƴa mata kuma na tarbiyyar su. Me dalili? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da yake cewa dukkan wanda aka bashi ƴaƴaye mata guda biyu, yayi musu tarbiyya, tarbiyya mai kyau, afwan, yau dukkan wanda aka azurta shi da ƴaƴa mata guda uku, yayi musu tarbiyya, tarbiyya mai kyau, to za su zamanto masa katanga daga shiga wuta. Har a wata ruwaya ta wani hadisin, wata daga cikin matan da ke gurin ta ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ko da biyu ne? Ya ce ko da biyu ne. Kin ga kenan ashe ƴaƴa mata wata ni'ima ce mai zaman kanta. Ƴaƴa mata wata ni'ima ce mai zaman kanta, kamar yadda wasu daga cikin mazaje suke ƙiƙiyar a haifa musu ƴaƴa mata. Akwai mutumin da ya riga ya zamto, bana mantawa, matarsa haihuwa ta ɗaya, haihuwa biyar, duk mata take haihuwa. Sai ya zauna ya yi mata wonin, wanda wannan abin a cikin akwai jahilci, cewa wai kada ta sake fa, ba yanzu ya ji an ce, ya ji ta ce tana ciki ba, to fa ta kiyaye kar fa kuma ta yi na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, ta yi na huɗu, to fa ta yi na biyar, to fa kar ta yi na shida. Idan ta yi na shida, wallahi za ta ga ba daidai ba.
Ta ce masa, "Kar ka manta, abin suwana na fa gaya maka ba iko na ba ne ba." Ya ce shi ba ruwansa. Da haka ana nan ana nan, matan nan ta haihu a asibiti. Kuma wani ikon Allah, duk haihuwa da take yi a gida take haihuwa, amma wannan sai da aka ɗebe ta aka tafi asibiti. Har ta haihu bai san me ake ba. Sai daga baya tana haihuwa ana cewa mace aka riga aka samu. Maimakon ita mai jegon ta yi ƙoƙari wajen mai gode wa Allah da Allah ya sauke ta lafiya, fargabarta da tashin hankalinta me aka samu, aka ce mata mace, ta ce ta shiga uku. Likitan yana tsaye ya ce, "Lafiya?" Ya ga kwalla tana, ya ce duk naƙudar da take yi kun ga ta yi kuka. Ya tambayi waɗanda ke karɓar haihuwar mata, suka ce wallahi har ta yi mu dai mu ga hawaye a idanta ba, tana dai addu'o'i har Allah ya sauke ta lafiya. Amma lokacin da ya zo ake wannan maganar, sai ga kawai tana kuka. Ce, "To me yake faruwa ko bai Allah?" Ta ce ita ta san me yasa ta kuka. Sai ya ce to da wa'annan ma'aikatan gaba ɗaya su fita da Allah. Ya tambaye ta me yake faruwa, ta ce masa, "Kaji kaji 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 kaji, mai gida na haihuwa ta biyar, ƴaƴa gaba ɗaya mata ne, kuma ga abin da ya ce min, kuma yanzu ga shi shida ta shidan ma ita ma macen ce." Sai ya ce shine damuwar ki? Ta ce wallahi bata san wanne irin zama domin ya mata woni. Sai likitan ya ce to shikenan, da Allah a kai ta wani ɗaki. Ya ce a kai ta can ɗakin ta kwanta ta huta, kar ta damu. Yasa aka je aka mata abinci mai kyau ta ci, ta kwanta tana hutawa. Ya ce a bashi lambar mijin, aka kira shi, ya ce maza maza ya zo. Lafiya? Ya ce maza maza ya zo asibiti kaza, yana son ganin sa. In ya zo ya kira wannan lambar. Yana zuwa ya kira, ya ce ya shigo. Ya shigo ya masa magana, ya ce, "Kai ne mijin wance?" Ya ce eh. Ya ce to Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sauke ta lafiya, ta haifi ɗanta namiji. Ya ce masha Allah, alhamdulillah, dama kaga ta ji wani kenan, wani ɗin da na mata kaga ta ji kenan. Ya ce dama can dan bana mata nema ashe. Sai ya ce to amma fa sai dai haƙuri. Ya ce wannan yaron da aka haifa, ya ce gurgu ne, sannan makaho ne, sannan kuma kansa akwai larura da dole sai an yi masa aiki, watakila aikin ma ba a nan ƙasar za a yi ba. Ya ce sannan ina mai tabbatar maka yaron makasayarsa ita ma akwai matsala, dole sai an yi aiki, kuma aikin nan akalla nan ƙasar nan Najeriya akwai wanda za su iya maka wannan aikin akan miliyan 1.500, wani gurin ma kuma zai iya fin haka. Sai ya ce to yanzu menene abin yi? In ji likita. Dandanan mutum sai jiki kar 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 kar, ya ji lissafin kuɗi da cututtuka kala kala. Sai ya ce to yanzu menene abin yi? Yake tambayar likita. Likita ya ce ai yadda za a yi yana gurinka domin ɗanka ne. Ai alhamdulillah, tunda dai an haifi namiji ai magana ta ƙare. Sai ya ce a'a, wallahi ba ta ƙare ba dakta, ai gara ma macen, domin tunda take haihuwa ɗin nan ba ta haifo mara lafiya haka ba, to wannan ai shi ya zama kamar babu ma. Ai wannan gara babu da shi, wallahi dakta, gara babu da shi. Ya ce oho, kana nufin macen tafi namiji? Ya ce wallahi macen tafi namiji. Ya ce daga baya kenan da ka duba ka ji lissafin ba irin wanda kai zato ba ne. Ya ce to abin da nake so da kai, ka ji tsoron Allah. Matan mu ba su da iko akan haihuwar ɗa namiji ko ɗa mace ko lafiyayye ko mara lafiya. Mu kiyaye Allah akan sharɗanta musu wasu ƙa'idoji wanda ba su da iko akai, kamar yadda mu ma ba mu da iko akai. Matar ka ƴa mace ta haifa kuma tana nan lafiya ƙalau take ƴarka. Amma a cikin wannan al'amarin ina mai maka gargaɗi da wasiya da ka ji tsoron Allah. Ya kawo wancan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa, ya ce ka taɓa jin hadisin da aka ce wanda aka bashi ‘ya'ya maza uku ya tarbiyyar su tarbiyya mai kyau za su zamanto masa katanga daga shiga wutan banda ‘ya'ya mata? Ya ce dakta, ni ban taɓa jin wannan hadisin ba. Ya ce Allah yana son ka da alkhairi, ka kuma kana son kanka da son tsiya da kuma wata buri naka da wata me manufar kan ka haifi ɗa namiji. Don haka bayan Allah, irin wannan gabar, a matsayinki na mai aure ko kuma wacce za a yi auren ki, ki sa a ranki cewa cikin yardar Allah, Allah zai azurta ki da ƴaƴayen da wata ran in kin haifa za su zamanto miki katanga daga shiga wuta cikin yardar Allah. Allah ya sa mu dace.
Niyya ta 12 shine ki sa a ranki cewa zan haifi ɗa na ƙwarai wanda zai dinga min addu'a bayan na bar duniya cikin yardar Allah. Me dalili? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Idza mata al-abdu inqata amaluhu illa bi thalathin." Idan mutum ya mutu, dukkan ayyukansa sun katse, komai ya tsaya, sai abubuwa guda uku. Mahallin shahid shine ɗa na gari in ka bar shi a duniya. Shi yasa kina ina wacce babarki ta mutu, kina ina wacce babanki ya mutu, kina ina wacce ba uwa ba uban duk sun mutu. Allah, ki yi ƙoƙari ki zamto wa iyayenki ɗaya ta ƙwarai. Sun mutu amma ba a rufe littafin su ba. Za ki alkhairai masu yawa kuma za a rubuta. Kin yi abubuwa da dama, watakila koyarwa kike ma, kin ce makaranta kaza, Allah na sadaukar da wannan ladan wannan karantarwar ya Allah ta makaranta kaza, Allah wa cikin me mizanin, ma'ana cikin littafin iyaye na. Kin ga kin zama to ya ta kware cikin yardar Allah. Kina sadar da zumuncin su, kina yi musu addu'a, kina nema musu gafarar Allah, kina kuma ƙoƙarin kyautata wa ƴan uwansa na hatta kawayensu ko abokansa kina zuwa kina gaishe su. Wanda yanzu wannan ya mana wahala, ya kamata ƴan uwa mu farka daga baccin da muke, domin iyaye ba su da mahadi. Niyya ta 13 shine ta ƙarshe, ki sa a ranki cewa ke a matsayinki na wacce kike zaman aure ko wacce zaki shiga, ko kuma waɗannan amare da suka zo sababin haɗuwar mu a wannan guri mai albarka, cewa zan nemi ladan Allah idan Allah ya ƙaddara mutuwar ‘'ya'yana ina raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan lokacin da mace ko namiji ka haifi ɗa ko ‘ya ko ‘ya'ya, Allah ya karɓi rayuwarsu, ka yi haƙuri, ka yi juriya, ya ce to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka alƙawarin zai baka kyakkyawan lada akan wannan haƙurin. Sai dai kuma idan sai da ka buga ka buga ka ga ba su dawo ba, har an wanke har an haɗa bai dawo ba, to sannan kuma wace irin bugawa shine irin wanda da an ce mace ɗanta ya mutu ko ta mutu, sai me? Sai aljanu, sai bige-bige, sai make-make, sai surutai kala-kala da me da irin makamantan irin wannan, wasu ma har da ya gari ga irin abin da idan wanda ya mutu ya zamto misali ya riga ya mutu, kai irin wannan abu yana ja masa azaba a cikin kwanciyarsa ta kabari. Sai da kai borin kika ga bai dawo ba ko bata dawo ba, sannan kika hakura, akwai matsala. Me ake buƙata shine yin koyi da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana ya zo wucewa ta wata makabarta, ya ga wata baiwar Allah kan wani kabari na yaro ne ma ƙarami, tana kuka game da damuwar mutuwar ɗanta da aka binne a wannan kabarin. Ya ce mata, ke ki yi haƙuri, ki nemi ladan haƙurin wanda kika rasa a gurin Allah. Ta ce, dan ba kai abin da ya same ni ya sama ba ne, don ba ta san waye shi ba. Sai bayan ya riga ya wuce ya tafi, sannan aka gaya mata, ko kin san waye wance? Ce bata san ko waye ba. Ka ce shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da garzaya ta bi sai same shi, take gaya masa cewa yayi haƙuri, bata san ko waye shi ba, ita ce wacce ya wuce ta a makabarta tana cikin damuwa da kuka na rashin ɗanta. Har ma ya ce mata kaza, ya ce mata kaza, ya ce ai innama sabaru inda sadamatul ula. Haƙuri yana daga yayin da ibtila'i ya riga ya same ka. Da ibtila'i ya samu, an bugo waya kaza ya faru, ko an zo an gaya miki, ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah zai baki lada akai. Allah ya sa mu dace. Bayan nan a siya.
35 da minti 10, minti 9.
Saina. Ko da yake za a iya yi ranar misali da masu yi. Abu na gaba bayan Allah, muhimmancin aure. Menene muhimmancin yin aure? Yana daga cikin fa'idoji da kuma muhimmancin yin aure shine samun nutsuwa da kwanciyar hankali da ɗebe kewa a tsakanin ma'aurata guda biyu, da kuma samun hutu da kuma samun hutu da tabbatuwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a game da dalili na hakan ya gaya mana cikin Alƙur'ani cikin Suratul Rum aya ta 21, Allah yake cewa min ayatihi An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan ayar, duk matar da ta gaza aiki da ita wajen ba wa mijinta nutsuwa da kwanciyar hankali, to wannan litaskunu ilaiha din wallahi ta haifar da matsala a cikin rayuwar aurenta. Shi yasa amare, a kula da wannan gabar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, yake cewa yana daga cikin ayoyinsa da ya riga ya zamto mai ya halitta muku matayenku daga jikinku, saboda mai so da ku samu hutu a gare su, kuma sannan ya zamto cewa ya sanya muku ƙauna da kuma tausayi a tsakanin juna. Shi yasa amare, ku sani cewa idan ba ka yi aure, ba wai har gidan mijin za a je a yi ta dawwama ana lovely, honey, baby, sweetie, hayati, nisbul qalbi, waye, duk ba shi ba ne ba. Wani abin iya wajen nan ne, daga an ɗan shiga daga ciki na 'yan watanni ne, musamman a ce Allah ya ba da rabo cikin gaggawa ya koma auren, sai waɗannan abubuwan da ke cikin wannan ayar, mawaddatan wa rahma ɗin nan. Kenan me ya kamata a yi wa zuciya shine yadda da amintuwa akan me cewa a koda yaushe zan iya ganin canji daga gurinsa, akwai yaushe zai iya ganin canji daga gurina, amma ba kullum in ba shi tabbaci na cewa haka za mu ɗore, haka za mu dawo ba. Shi yasa wasu matan suke shan wahala a cikin zamantakewar rayuwar aure. Ji a ranta cewa ai shi haka za a tafi da shi har abada, ana ta wannan ƙauna ɗin, ƙauna, ƙauna, ƙauna ko da yaushe, ba shi ba ne ba. Dole zo mu zauna, zo mu saba, dole yau da gobe ta ƙi wasa. Lokaci yayi.
An riga bai an fara ne, sai dai ce wai a ƙara shi.
Sai su ci gaba kawai su ƙarasa.
Sun fara ne.
Sai dai kawai dai ban da surutu.
To shi ne, insha Allah. Tun da kin ga an kusa abu. Kin ga yanzu
Don haka game da abin da ya shafi rayuwar auratayya, amare, a yi ƙoƙari a kula da haƙƙi na auratayya. Me dalili? Saboda wannan abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa cewa ai babu abin da yake cikin rayuwar aure face me mawaddatan wa rahma ɗin nan. Shi yasa ki sani a matsayinki na mace, kullum daga gurinki ake tsananin buƙatar kulawa da kuma nuna me nuna damuwa da mijinki da kuma ƙoƙarin kyautata masa ta kowane ɓangare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren kiyaye haƙƙin mijinki akan matarki, akan haƙƙin mace, haƙƙin miji akan ki a matsayinki na wacce za a yi aure ko wacce aka yi aure, yana gaya mana, ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, la tu'addi almar'atu haqqa rabbiha ta tu'addi haqqa zawjiha. Yace mace ba za ta taɓa cika haƙƙoƙin da Allah ya ɗora a kanta ba har sai ta cika haƙƙin mijinta a kanta. Me dalili? Kar ta fita sai da izininsa, kada ta cutar da shi, kada ta zalunce shi, kada ta ha'ince shi, kada ya zamto cewa akwai cin amana a tsakaninsu. Sannan ta yi ƙoƙari dukkan abin da ya mata umarni akan yin sa, matuƙar bai saɓa wa faɗar Allah ba da ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ta zamto kawai abin da za ta ce sami'na wa ata'na, ta ji kuma ta yi biyayya. Shi yasa batun bin soye-soyen zuciyarta ba shi ba ne ba. Yana daga cikin haƙƙin mijinki a kanki shine kiyaye haƙƙoƙinsa na ɗaki. Babu wata ƙa'ida ko wata doka, matuƙar kina da lafiya, kuma lafiyar wacce za ki amsa wannan biyan buƙata tasa. Babu wata doka, ba wani sharaɗi na sai an yi miki indomi ko sai an siyo miki nama ko sai an kawo miki kaza. Wannan kuskure ne mai zaman kansa da wasu matan suke aiwatarwa. Akwai wanda ya canza matarsa lokacin aure kuma wata 7 da yi. Ga rabo Allah ya riga ya bayar, shi kawai abin da yake ɗauka wannan abin shine lissafinsa kawai, ya ta masa wata ka'ida ce kawai ba zai taɓa samun biyan buƙata ba sai idan ta so ya zo da rufaida, kawai ya sa mata mai rufaida. Haji ba. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Da haka ya kamata amare a kula da wannan gaban. Kada.
Ya riga ya zamto ki shar'anta wa mijinki wasu ka'idoji da wasu dokoki na lalle sai yayi. Sannan gaba ta gaba, abin da yake mana wahala a cikin zamantakewar rayuwar aure, rashin girmama mazajen. Ganin cewa ke da shi ai kafaɗa da kafaɗa kuke, wannan kuskure ne. Cewa ai shi da ke da shi haka ne, eh, akwai inda za a zo daidai da daidai din. Idan mun koma fagen soyayya, kamar yadda Ummu na Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta, har suna ya tsere tsere tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shekarar da suka yi wannan, ta riga shi kaiwa zuwa inda aka ce za a yi na ɗaya, ma'ana wanda ya riga na ɗaya tsakanin shi da ita, da shekara kuma ta riga ta zagayo, mai ta yi sai ya riga ta. Har ma ta ɗan tsaya irin alamar ta ɗan jima daɗi ɗin nan, ya ce hazihi bitilka, ya ce shi kenan ɗaya da ɗaya. Wacce shekara ke kika riga ni, wannan shekara kuma ni ne na riga ki. Malamai suka ce wacce shekarar abin da yasa ta riga shi lokacin ba ta da nauyi, ma'ana ba ta yi kiba ba. Da shekara kuma ta zagayo kuma ta yi kiba, jikinta ya nauyi, don haka sai ya riga ta. Kin ga kenan ashe akwai wata soyayya ta daban wadda a matsayin ki na mata za ki haifar da ita tsakanin ke da mijinki, amma sai an samu fahimtar juna da kuma kwantar da hankali, shine sai an samu barkwanci a cikin tsakanin ma'aurata. Sannan abu na gaba, a matsayin ki na amarya, da Allah ki yi ƙoƙari ki kiyaye waɗannan abubuwan su ma. Kamar yadda yanzu, ko in ce amare, kamar yadda yanzu akasari ake samun matsaloli, an yi auren yarinya ta ce ai ni miji na aura ba ƴan uwansa ba. Wallahi kuskure ne. Ba ruwanki da danginsa, ba ruwanki da ƴan uwansa, idan yana da aure ma ba ruwanki da 'ya'yansa da matarsa, wannan kuskure ne. Duk da na sani yawancin waɗanda za su auri wacce ke wanda yake da mata, wani lokacin sun fi ma wasu uwayen gidan siyasa da hikimomi. Domin wata yarinya kira ɗaya idan saurayin ta ya mata, kuma ta san yana da mata da 'ya'ya, yana ɗagawa idan ta sallama ko ya mata sallama ta amsa, ba wanda take fara tambaya sai ina antinta, ina antinta, ina 'ya'yanta. Ko da fa a cikin zuciyarta ba ta son kishiyar nan, ma'ana uwar gidan nan. Ina ɗana, ina wane? Idan uwar gidan tana can tana haukar kishi, sai ya ce ba ta da adalci, ba ki da hankali, yarinyar da a duniya ni ban san ma mai son ku sama da ita ba. Duk kira idan na yi sai ta ku take fara tambaya, amma kin zo kina wannan abubuwan. To idan ya riga ya zamto cewa baki iya siyasar zamantakewa, ba kiya son ƴan uwansa, miji kawai ke so, kuskure ne. Shi yasa wannan ɗabi'ar da ake yi na cewa wai zaki auri maraya, mijin marainiya, ba hawan jini ba alsa, wannan kuskure ne wallahi. A da yadda muka sani, ko in ce yadda ma iyayenmu suka riga suka sani suke ba da labari, idan za a yi auren yarinya ma uwar mijinta ta mutu, wallahi tausaya mata ake yi. Ba ta da mai taimakon ta ta hanyar dan bata kaza, a bata kaza, abin da mijin ma ya manta, ta manta ya fita bai bata ba, uwar miji za ta zo ta gaya mata, ta ce to in gwaje ki siyo, ko in bayar a siyo miki, ko ta tura a siyo mata ba ta. Yanzu kuwa ba kawai naki naki ne kawai, miji naki ne ke kadai banda uwarsa. Wallahi ba a yi wa kai adalci ba. Shi yasa ba zan gushe ba irin wannan gabar sai na ja hankalinmu game da wata gaba wanda ta ishe mu wallahi duba, musamman ga waɗannan amaran da ya riga ya zamto za su shiga gidan auratayya. Sai kin kula da wannan ɓangaren. Abin za ki ji shi a tunaninki kamar wani gaba ce da sai kin je kin nemo shi. Ba wata gaba ce da sai kin je kin nemo ba. Kamar za ki ji an baki maganin sanyi, maganin kaza, maganin wane ne, ba wannan ba ne ba. Ke a zuciyarki za ki nemo shi a siyasa irin ta zamantakewar rayuwar aure da kuma dabarun zamantakewar aure. Kina cikin hikimomin zamantakewar aure, in mace rasa su, wallahi rayuwar auren ta samu matsala. Ina son ka ma bana son yan uwanka, ko bana son babarka, ko na tsani yayarka, ko na tsani kannanka, wannan kuskure ne. Ko da kuwa shi zai nuna miki ki daina ba su kaza, ki daina biye musu wayannan yaran, suka zo sun dan jima ki dinga cewa su tafiya su gida, kar ki soma. Domin akwai wadda idan ta girka abinci, na sani, idan ta zuba ta aika da babarsa, sai ya ce kar ta ƙara, ai yana kai musu ɗanye, su girka mana. Ta ce to zan ci gaba da ba su ne ko zan daina? Ce kada ki fasa, matuƙar kin girka a dinga kai musu. Dalili, saboda ai mahaifiyarsa mahaifiyarsa ce, ko mahaifinsa ma ya mutu. Na ce ke yanzu kya suke zo ki shiga tsakanin su, a kai mata ta ci ta sa albarka a rayuwa. Na ce har ƴaƴanki wannan albarkar. Haka idan sakakkiya ki aka yi a gidan, ko ɗan nama ko ɗan kifi, sai ya ce wai kar ta kai, wai baba sana ɗora masa ɗawainiyar tafi ƙarfinsa.
Ita kenan gaya masa bukukuwa da za a yi tafiya kaza, za a yi waye, za a yi waye, kuma dukkanin ina siyo irin wayannan abubuwan ne. Shi dai ya fi so idan an siyo a ci daga shi sai matarsa. Na ce kar ki soma, ke ma wata ran idan kin hayayyafa, ranar da aka yi miki irin wannan a ci a hana ki, lokacin shekaru sun ji a gurin ki, ba za ki ji daɗi ba. Shi yasa ƴan uwa mata da kuma waɗannan amare masu albarka, ga hikima. To, ga hikima bayan Allah, maganin mallakar miji babu ko sisinki, ba kuma boka ba malam, kawai dabaru ne a zuciyarki. In kin ji kin nema kin hada kin yi abinki shikenan. Ba kuma wani ganye ne zaki je ki nemo ba, ga su guda tara kamar haka. Abu na farko shine Allah ki samu sassaƙen biyayya. Ba za ta ce ya sunansa, sunansa kawai biyayya, ai mun san meye biyayya, to sassaƙen ta ita biyayya. Sannan abu na biyu shine da Allah ki hada da saiwar shagwaba. Yadda yanzu 'ya'yanmu nan kuke yi, da an kira waya ce hello, ni fa kaga wallahi ba na jin ba, ku sake kira. Ba ka ake ba, haka ake yi. Idan kuma an riga an yi auren ne zai fita ce wallahi ni gaskiya wai ya aka yi ne fitan nan, wallahi ba na son ta da za ka yi, wallahi kin ga da Allah cool down, cool down, da Allah ki haƙuri, nan da ƙarfe 1 fa zan dawo, kar ki damu, ki haƙuri. Sai ka dawo. Waye ga miki yanzu ana sai ka dawo? An dare sai ka dawo ai yanzu. Hai addu'a kike tsaya ki yi mijin, so da zamani da Allah ya riga ya kawo mu ga ilimi, ai aiki da shi. Shi yasa zai fita wallahi ko da ya riga zamto nan ce ƙofar gidanki, yamma take kallo, juyo gabas shi ki bashi yana tsaye yana kallon ki, sai ya tsaya kin gama wallahi. Ki juya ki fuskanci alƙibla, ya Ubangiji ga bawanka zai fita. Allah ka tsare gabansa da bayansa, Allah ka sa albarka a cikin neman sa, Ubangiji ka tsare shi da dukkan abin ki. Allah ka dawo min da shi lafiya. Amma sai ka dawo, ki bata ta zama made in da. Yadda kuke soyayyar ma ba irin ta da bace ba, to haka ma wayannan abubuwan sai an sabunta. Mazaje abin da suke buƙata su dinga ganin wayannan abubuwan practically. Sannan ki dawo zuwa gare shi. Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka lafiya. A kunnen su ma ki raɗa masa cewa ka kula min da kanka. Shine irin kalmomin da ake na da lafiyar. Ka kula min da kanka, hakan zai faranta min rai. Da haka kin nemi mai sassaƙen soyayya, abu na ɗaya, sassaƙen kai biyayya abuwan. Abu na biyu shine saiwar shagwaba. Abu na uku shine mai shine ganyen gaskiya. Wanda wannan ta taimaka mana wajen ƙarin ƙarya yanzu a rayuwa. Tafiya za ku yi, ana jiran ki, za a tafi Kano ko za a tafi ina ne, a tsohon gari kike, amma insha Allah ba ki sa riga ba ma. Sai a kira ki kina daga, gani nan, gani nan, na zo wani about, ku yi haƙuri, gani nan ƙarasowa. Kaji ba? Ya zaki da hadisin Annabi zai hana yin ƙarya. Don Allah ki nemi sassaƙen gaskiya. Ki nemi ka ganyen gaskiya. Abu na huɗu shine ki nemi bawon ƙaunar dangin miji. Kun ji ko? Ashe kina son sa amma kuma me ba kya san yan uwansa, ƙarya ne. Kin yaudar kanki. Abu na huɗu, ki nemi bawon ƙaunar dangin miji. Abu na biyar, ki nemi jijiyar kula da mahaifiyarsa. Jijiyar kula da mahaifiyarsa, a nan za ki samu ƙaunar da baki samu ba ma tun kina waje. Ko an zo an kawo sukanta gurin ki, wallahi za ta ce me yarinya yar kirki. Ko zuwa za ki gaishe ta, ɗan omanki, ɗan sabulinki, in kika je gidanta, shara, gyara mata can, ɗauke mata wancan, adana mata wancan. Kar ki je hannu yana marin cinya, ki dan mata yar wata alala mai kwai a ciki ko mai kifi a ciki. Sai ka tana wannan yarinya ko yar albarka. Abu na shida shine ki hada a turmin haƙuri bayin Allah. Abu na bakwai shine ki samu taɓaryar iya magana. Abu na takwas shine ki zuba a kofin tsoron Allah. Sannan abu na tara shine ki ringa shan cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare.
Alhamdulillah, Allahu Akbar.
Mu kiyaye da Allah wajen abin da ya shafi rayuwar auratayya. Duba da yanayin lokaci, za mu taƙaita a nan. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan auren raki, ya ba ku zaman lafiya, ya mallaka muku mazajen ku, su ma ya mallaka musu ku, ya haɗa kawunan ku, ya ba da zuri'a ta ƙwarai. Allah ya nuna mana na 'yan gaba lafiya. Kuma amare, muna fatan alkhairi a gare ku ta dagewa da yin addu'o'i.
Irin su rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil imama, da ma ƴan mata gaba ɗaya, zawarawa da iyaye da suke gidajen aure, ana son a lazumci waɗannan addu'o'in, musamman rabbana hab lana min azwajina ɗin nan wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Malama, Allah ya saka da mafificin alkhairinsa. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah kuma ya maida kowa gidansa lafiya. Ƙungiyar Nisa'u Sunna, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a cikin mizani mafifici, Allah madaukakin sarki ya datar da mu da dukkanin rahabobinsa. Abu Adam, Allah ya saka da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi a cikin al'amuran rayuwa da zuriya baki ɗaya. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.